Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da muka ce neman Hajiya Madina ta shiga yi don tana ganin maybe ita ta samo musu mafita, don kamar su iyaye mazan nan ba damuwa suka yi da matsalar da iyaye mata ke ciki ba, ko a reaction ɗinsa ba ta ga alamun damuwa ba. Hango ta ta yi tsaye da Afzal tana magana da shi, sai ta yi saurin nufosu, tana zuwa ya matsa don ba su wuri. Sai Hajiya Madina ta jiyo tana kallonta da mamaki. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ta ce, "Hajiya Zinat, lafiya kuwa na ganki haka kamar kina cikin wani damuwa?" Ajiyar zuciya Hajiya Zinat ta yi kafin ta ce, "Ina na ga lafiya, Hajiya Madina, sarai kin san yau yaran nan za su dawo, kuma a ka'ida ya kamata a ce by now sun dawo, har an kusa kammala liyafar nan tare da su, but har yanzu a ce babu su, babu alamar su. Sannan dukkansu babu mai ɗaukar waya, ita Bilkisun ma da fara wayar tana shiga, ɗauka ne kawai ba ta yi. But now her phone isn't reaching through. And na Z na kira ya fi a ƙirga, but baya picking. And ina ji a jikina kamar ba lafiya ba. Na ma Professor magana, amma sai ce min yayi wai in jira har ya huta, in jira har ya tura Jamil airport ya ji ko lafiya. Ta yaya hankalina zai kwanta?" Shiru Hajiya Madina ta yi tana digesting maganganun aminiyar tata. But sai ita kuma ta fahimci maganar tata ta wata siffar. "Ban ƙi ta taki ba, but don't you think you are over exaggerating? Yaran nan fa ba ƙananu ba ne ba, bare a ce dole sai mun takura su. Kina dai gani kullum muka kira su, they are always busy. Kin san dai halin yaran zamani, bare yanzu da suke jin kansu ɗanye sun sami lafiya. They will always be like a glue, ko ina suna tare, don hayaƙin newly wedded couples bai bar su ba, har yanzu fa amarcinsu suke ci. So I see no reason why you should be disturbed. Don babu tantama they must be doing something important. You know irin bedrooms cuddles ɗin nan da maybe ba su yi ba da safe due to tafiyar da za su yi yau. Maybe shi suka tsaya yi a wani wurin kafin su iso gida, don sun san in sun dawo jama'a za su musu yawa. Ba lallai ba ne su samu times ɗin junansu. And they must have been tired late at night and they can't do anything. So sun zaman yi a wani wurin. To, maybe sun zauna yi a wani wurin. You think maybe wannan shine dalilin su?" Kallonta Hajiya Zinat ta yi haɗi da girgiza mata kai kafin ta ce da ita, "Duk wai babu wanda zai fahimce ni ne? This is a very sensitive issue, ba abin wasa ba. But about their cuddle, ai duk wannan can follow, don ba tangible reason ba ne da za a ce shi yana su ɗaukar wayata ba." Dan murmushi Hajiya Madina ta yi ta dafa kafaɗar aminiyarta. "Hajiya Zinat, ni fa ban ga wani abin ɗaga hankali ba. Yaran nan fa sun mallaki hankulansu, dole suna tare da junansu by now. And ke kanki kin san ba a ƙarƙashin mu suke ba, yanzu they are on their own, suke da ikon kansu. Namu da su yanzu shine mu tsawatar musu in suna son bin hanyar da bai dace ba. But ba mu da alhakin shigar musu rayuwar auratayyarsu just like that. So calm down and just relax. Insha Allah komai zai zo mana da sauƙi. I know yaran nan na nan lafiya, kawai saurin ruɗewa ce irin tamu, but it's okay. Juyar da kai Hajiya Zinat ta gefe, sai ga hawaye na bin kuncinta. Ba komai take tunowa ba sai wahalar da 'ya'yan suka shiga not quite long, da irin jinyar azabar da suka yi na dole. Duk tsoronta ba dai wani abin ne ya same su ba wanda ya sa har suka kasa ɗaukar kiran. Juyowa ta tana share hawayenta da handkerchief, a ruɗe ta ce da Hajiya Madina, "To ki kira mana layin shi Z ɗin, maybe ya yi picking." Sauke numfashi Hajiya Madina ta yi don ta ga hankalin aminiyar tata ba ƙaramin tashi ya ba, sai ta ce, In har Zaid bai ɗau kiranki ba, to ni wace ce da zai ɗau nawa kiran? Ki daina ɗaga hankalinki, don ni na san ƙalau suke, kawai tsantsar saka abin da kika yi ne a ranki yasa kike ganin kamar ba lafiya ba. Juyawa kawai ta yi ta bar Hajiya Madina tsaye, ta shiga neman Bilal. Ba ta gan shi ba har ta gaji da neman sa, sai ta yi karo da Lukman da ke waya. Da zuwan da bata tsaya jiran ya kammala wayar ba, ta taɓo shi. Sai ya juyo ya ga ita ce, ya yi saurin sallamar wanda yake wayar da shi, ya sauke wayar daga kunnensa. "Umma, lafiya na ga kamar kina cikin damuwa?" Sai ta fara magana cikin karayar zuciya. "Lukman, ƙanwarka da mijinta ba su ɗaukan kira, na kira su sama da haƙirga ba su ɗau kirata ba. Na ma ku magana bai ɗau abin da muhimmanci ba, na ma ku magana ba ta yi reasoning da ni ba, ya kuke so in yi?" Sai ya shiga duhu, ba ta jawo ta suka bar wurin, don Hajiya Zinat in har hankalinta ya tashi, ko a taron dubban jama'a ne ko ba ko a taron dubban jama'a ne, ba kowane lokaci take iya controlling kanta ba, kar ta nuna a gaban mutane. Suna zuwa gefe ya riƙo hannunta yana faɗin, "Yanzu Umma na, me kike so a yi?" Sai ta share hawayenta ta ce, "So nake ka fara kira min su in ji ko lafiya, sai su sanar da kai abin da ya tsayar da su a hanya." Gyaɗa mata kai yana mai fiddo wayarsa. Kunnawa ya yi, sai ya lalubo lambar Bilkisu ya yi dialing, amma abin mamaki har ya ƙaraci ringing ba ɗaga ba. Ya kuma dialing, amma nan ma still ba ɗaga ba. Sai ya ji hankalinsa ya fara tashi, zai kuma dialing ta dakatar da shi. "Bar ta haka, yanzu ka kira layin Zaid mu ji." Bin umarnin ta ya dubo lambar Zaid ya shiga kira, kusan sau huɗu ba ɗaga ba. Sai ya kira ɗaya layin nasa, nan ma ba ɗaga ba. Tashin hankalin da ta shiga ciki har ya ninka wanda ta shiga ɗazu. A ruɗe ta fara magana da Lukman. "Luk, kana ganin anya lafiya kuwa? Ba ka ganin kamar suna cikin matsala ko wani abin ne ya same su?" Riƙo ta yana girgiza mata kai ya ce, "Umma, calm down. I will find out, just compose yourself. Nothing of such is gonna happen. Okay? Trust me." Girgiza mai kai ta yi, daga haka ya sake ta ya kama hanyar zuwa neman Bilal. Wannan profesa kuwa, bayan Hajiya Zinat ta bar shi tsaye, kiran wayar 'ya'yan nasu ya shiga yi, sai dai ba su ɗaga ba. Sai ya duba Dr. Mahir, da ƙyar ya hango shi, a nan yake sanar da shi abin da ya faru. Sai ya yi shiru abin sai lokacin ya shige sai ya yi shiru abin sai lokacin ya shige shi, sai ya shiga neman layin Z, but ba a ɗagawa. Duk hankalinsu tashe, ga mutane duk sun matsu ga baƙin Germany, ga mutane duk sun matsu su ga baƙin Germany, but har yanzu shiru. Wasu har sun fara ƙananan maganganu, wai an tara su, sannan yara ba su zo ba. Wa ya sani ko gadon iyayensu suka yi wun yawon baje soyayya a wurare, maybe tafiyarsu suka yi wani wurin don ɓarje soyayyarsu, su kuma an bar su nan kamar marasa abin yi. A kunnuwan Dr. Mahir Muhammad duk maganganun nan yana jin su, sai ya juyo ya kalle su. San ba su san yana kansu ba. San ba su san yana kansu ba. Sai suka shiga kame-kame, but he have caught them already, kuma dole ya mayar musu da martani. Alhamdulillahi, da ma kyawun ɗa ko alhamdulillahi. Daman kyawun ɗa ko ‘ya, muddin ‘ya'yan halas ne, to su gaji iyayensu, kuma masha Allah ba gadon zina suka yo ba, gadon tsantsar so, yarda da aminci mai tsafta suka yo. Don shi mu iyayenmu su suka ga muna yi, kuma abin alfaharinmu ne ‘ya'yanmu su fi mu. Ba su yo gadon abin alfaharinmu ne ‘ya'yanmu su fi mu, su yo gadon mu daidai, ba su yo gadon mu daidai ba. Na san kun fahimce ni sosai, right? Shiru suka yi cikin jin kunya da nauyinsa, don tun da suke mu'amala da shi ba su taɓa ganin sa yayi displaying ɓacin ransa a fili haka ba. He is always gentle and silent, but gashi yau ya ba su amsa daidai da su. Gashi yau mai ba su amsa daidai da su, wato Dr. Suleiman bai ba su ba, sai shi kansa. Lallai sun janyo wa kansu, don haka suka buɗi baki da nufin ba shi haƙuri, amma shocking interpretation suka ji daga gare shi. "It's okay, kuna iya tafiya gidajenku, and gobe ba jibi ba ku yi evacuating min asibiti, don mutumin da bai da kima a idanuwanku bai kamata ya ci gaba da ciyar da ku ba. Kamata ya ku tafi ku nemi wanda is capable enough, responsible, and waɗanda 'ya'yansu ba su yo gadon iyayensu ba.
Su ba ku muhalli a ƙarƙashin inuwarsu. Yana kaiwa nan ya ce da Profesa, "Zo mu tafi, Dr. Suleiman." Haka suka wuce mutanen nan, leaving them standing idle. Bayan sun wuce su ne Profesa ya dakatar da Dr. Mahir. "Dakta, amma wannan hukuncin ya yi musu tsauri da yawa. Kuma ka yanke hukunci cikin fushi. You shouldn't have done that." Kallonsa Dr. Mahir ya yi kafin ya ce, "Profesa, ka fa ji abin da suke faɗi, 'ya'yan namu za su aibata haka, su ce da su wai gadon mu suka yi, kenan mu ne iyayen banza marasa kamun kai? To ai yayi, tunda yanzu na yi setting nasu free, suna iya yin duk yadda suke so." Yana gama faɗan haka ya ce da shi, "Mu tafi airport." Mamakinsa Profesa ya ji dan bai saba yin hakan ba. Girgiza kai ya yi kafin ya shiga motarsa, shi ma Dr. Mahir ɗin ya zaga ya shiga. Tada motar Profesa ya yi ya ja suka bar new residence ɗin. Zaune suke kusa da poolside ɗin gidan nasu suna faman soyewarsu kamar babu gobe. Hira ta yi musu daɗi, sai dariya suke yi. Buɗar bakinsa kenan da nufin yin magana, amma ya ji muryar yayansa, sai ya juyo yana mai ɓata rai. Don sam baya son abin da zai yi distracting masa hirarsa da Apple ɗinsa. Hakan ne ma yasa ya ce da ita su gudo su zo nan, don nan ne kawai babu hayaniya, amma binciken kwaf irin ta yayansa ya gano su a nan. Kallonta ya kamar wani sokon mata ya ce, "Apple, I'm coming, ki bani minti 2, I need to see Yaya Luke." Gyaɗa mai kai ta yi tana murmushi. Tashi ya yi nufi inda yake yana ɓata fuska. Shi dole gashi Auta ya tsaya a tsaye ya ce, Shi dole gashi Auta ya tsaya a tsaye ya ce, "Ya Luke, me kuma ka zo har nan wurin? Ya Luke, me kuma ka zo har nan wurin masoya?" Ba lokacin shirme ba ne, don haka bai biye mai ba ya ce, "Yaushe kuka yi magana last da Bilkisu?" Sai ya shiga taitayin sai ya ji faɗuwar gaba ya riske shi, sai ya shiga tuno rabansu da yin waya. 18 hours ago. Jijjiga kai Lukman ya ce, "Ba su ɗaukar wayoyinsu and this is past 10, ya kamata sun dawo by now." Sai Bilal ya ruɗe kafin ya ce, "What happened, brother? Ko dai an samu matsala ne da flight ɗinsu?" Girgiza kai Lukman ya kafin ya ce, "Duk ba wannan ba, yanzu ka zo mu tafi airport mu dubo su. Any other things follow later." Shi da yake jimamin rabuwa da masoyiyarsa sai ya ma manta roƙonta ya minti 2 har ya bi Lukman ɗin, sai ya jiyo muryarta tana cewa, "Bilal, ina za ka tafi?" Sai a nan ya tuno, sannan ya dawo da ɗan sauri ya ce, "Apple, Bilkisu da brother in-law ba su ɗaukar wayar kowa. Za mu tafi dubo su ne yanzu, bari mu je." Ai tuni ita ma ta ruɗe ta shiga ruɗu tana cewa, "Zan bi ku." Sai girgiza mata kai yana faɗin, "No Apple, you can't follow us. Ki tafi wurin su Ammi. Na san yanzu they must be disturbed. Ki calming nasu har mu dawo, okay?" Ɗage mata gira ya daga haka ya bar ta nan ya nufi yayansa, suka wuce zuwa wurin motar Lukman ɗin. Kamar ta kurma ihu jin banzayen kalaman da ke fitowa daga bakin wasu mutane da suka zo wucewa ta poolside ɗin, sai maganganun banza suke yi akan iyayensu. Haushi ne ya kama ta, sai ta daka musu tsawa, "Enough! Enough of all this rubbish! You are in our home, not yours. So you either maintain silence and enjoy the party or you leave silently. Nobody forced you to attend the party. Ingrate humans. Ugh!" Da ihun dai still ta kai ƙarshen ayar zancen nata mai ɗauke da masifaffen tone. Sumsum kamar annamimai suka wuce ta, harbin su da glass table cup da ke hannunta ta yi, ta shiga gyara jelar baƙar rigarta da ke share wurin, sannan ta tsaki tsaki ta wuce ita ma. By now, Hajiya Madina hankalinta ya fara tashi da rashin ɗaukar wayar da 'ya'yan nasu ba su yi. Ga rashin isowarsu wurin akan time, ga shi har 11 saura kwata. Gashi har 11 saura kwata. Dole ta yi protecting respect da dignity na family ɗinsu, don haka ta nufi wurin MC ɗin, ta amshi microphone ta shiga yi musu bayani. "Assalamu alaikum. Ina fatan za ku bani aron lokutan ku da hankulan ku. Actually, this party was supposed to be over by 11 p.m., but due to inconvenience and unavoidable reasons, we couldn't conduct it, and time is not by our side. We are really sorry for the shortcomings. We never planned for that, but it happened. We are deeply sorry for snatching your time from you and halting your activities and duties. The couples are still not present due to some little flight problem. I hope I hope and pray that your heart will be good enough to forgive us for not fulfilling our hearts. I never want saying it, but I have to. We wish you all safe trip back home and thank you for coming. We really appreciate your gifts. We really appreciate your gift will be handed over to you in a jiffy before you leave. Thank you." Surutun wurin ya kaure da shi, bai dame ta ba, don ta san hakan ne kaɗai za ta yi ta rufe bakin masu cece kucen taron. Za ta wuce kenan sai ga Bahajjatu ta nufo ta cikin zafi-zafi ta ce, "Ammi, why did you apologize to them repeatedly? Baki san abin da suka rinka cewa ba ne, and yet you went on apologizing to these ingrates." Kallon ta Hajiya Madina ta ce, "Duk wasu complaints a yin shi anjima, not now, we have to find your friend and her husband." Sai ta ce, "Ammi, ai su ya Lukman da Bilal sun tafi nemo su." Kallon ta yi cikin mamaki ta ce, "How did they come to know about it?" Sai ta labarta mata. Sai a nan hankalinta ya daɗa tashi, ta shiga tunanin maganganun Hajiya Zinat na ɗazu. Duba Hajiya Zinat ta shiga yi, but bata ganta ba. Sannan ta kira wayarta, but ba a ɗauka ba. Sai ta shiga kiran layin Dr. Mahir, but shi ma bai ɗauka ba. Hankalinta ne ya kuma tashi, daga bisani ta ce da Bahajjatu ta zo su tafi airport ɗin. Cikin azama suka bar gidan suka ɗauki hanyar tafiya airport hankali tashe. Kasancewar Baha ce ke driving, sai ta saka motar a speed sosai, don haka kusan lokaci guda suka sauka a airport ɗin da motar su Bilal. Already su Professor sun iso tuntuni, an kuma tabbatar musu da jirgin zamani ya sauko tun bayan awoyi 2 zuwa 3 da suka wuce. Don haka su Bilal na ganin su suka musu tambaya. Professor ne ya sanar da su a lokacin da yake bayanin. Su Hajiya Zinat na jin sa sai hankalinta ya tashi fiye da kima. Daman tana ta ji a jikinta babu lafiya. Don haka ta nemi wurin zama a wurin ta zauna, jikinta duk ya yi sanyi. Barinta suka yi don sun san abin ya ishe ta sosai. Da ƙyar dai Hajiya Madina ta lallaɓa ta ta tashi suka shiga motar mazajensu suka nufi hanyar komawa gida. Don gaba ɗaya ba a hayyacinta take ba, tunaninta ya zurfafa, tsoronta kar dai sace su aka yi. Addu'o'i take ta yi cikin zuciyarta. Barin su airport ɗin ke da wuya Afzal ya zo don samun ƙarin bayani, sai dai same amsa da aka ba iyayensu shi aka ba shi. Hankali tashe ya baro airport ɗin ya kamo hanyar gida, yana nazarin inda za su kasance, alhalin sun san ana gida ana jiran su. One hour after. Duk babu mai ƙwarin gwiwa a cikinsu, haka dai suka shiga ciki, don tun a motar Dr. Mahir yake ta kiraye-kirayen jami'an tsaro, ya damƙa musu case ɗin bayan ya musu bayanin komai. Bayan sun firfito daga motar, don a bakin gate ma motocin suka ja burki, yayin da motar su Bilal ya yi ciki. Parking ya yi ya fito, Lukman ma fitowa ya suka tsaitsaya suna jiran shigowar iyayen nasu. Har dai suka kammala tattaunawar da za su yi suka shigo. Can ɓangaren su Hajiya Madina ma sun shige cikin gidansu da yarjejeniyar za su koma police station bayan sun canja kayansu. Bilal ne a gaba, yayin da Lukman ke biye da shi a baya, sai su Hajiya Zinat da Professor, don kasa tabuka komai ta yi sai da ya tallafo ta, duk bata a hayyacinta. Haka dai suka karasa ciki, tunaninsu ta ina za su fara neman 'ya'yan nasu, daga abin farin ciki sai a ƙara da damuwa haka. Ɗakin su ya kai ta, tana shiga ta hau rusa mai kuka kamar an aiko mata da mummunan abu marar daɗin ji. Duk ta bi ta ɗaga wa Profesa hankali, ya rasa da wanne zai ji, da rashin ɗiyarsa haɗi da rashin ɗansa ɗan amininsa, ko da rigimar Hajiya Zinat. Sami ya kasa sukuni, kansa ya yi zafi, ba dole ya rarrashe ta ko zai samu ragin wani zafin. Zama ya kusa da ita haɗi da kwanto da kanta saman kafaɗarsa, ya shiga rarrashinta yana ba ta assurance ɗin insha Allah za su ga 'ya'yansu, babu abin da zai same su. Jinsa kawai take, amma ta saka abin a ranta ba kaɗan ba. Yana cikin rarrashinta ne suka ji muryar Bilal yana faman ƙwala musu kira. "Umma, Umma, ina kuke?" Gabanta ne ya faɗi don yadda ta ji yana kwaɗa musu kira, babu inda hankalinta ya tafi sai wani mugun abu ne ya faru. Tana jin ya kuma kiranta, ta tashi daga jikinsa tana jan hanci, murya a dashe ta ce, "Bilal, gani nan, shigo mana, me ya faru kake kira na haka?" Sai ya ce, "Umma, come out please, ba abin a shigo ba ne." Sai ta ji ras kanta ya amsa, shikenan an sace musu yara. Haka ta rinka ayyanawa a ranta har ma ta koma ta zauna ta kasa fitan. Sai shi Profesa ne ya fito yana tambayar me ya faru.
A nan Bilal ya riƙo hannunsa ya hanyar ɗakin Bilkisu. Suna zuwa ya ga ɗakin buɗe, ga su Jamil nan da matarsa har ma da nanin Baby Zara duk sun yi cirko-cirko. Gefen ɗakin kuma Lukman ne tsaye yana waya, da alama dai da abban su Dr. Mahir yake wayar, don a ƙarshe ya ce, "Eh Abba, ga ta nan tana bacci." Jinsa cikin ɗakin Bilal ya yana ce mai, "Abba, ka ganta nan, ka ga Bilkisu ba ta ɓace ba, ba su ɓace ba." Abin mamaki, abin al'ajabi. Mai zai gani haka? Dama yaran nan ba ɓacewa suka yi ba, kuma ba sace su aka yi ba. To me ya faru har haka da ta zo nan gidan? Me yasa ita kaɗai ce a nan ɗin kuma har bacci ta yi?
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.